To shin ma su waye wa'annan? Menene dalilin da yasa suka aikata wannan abu?
Ni kaina fa abun yana matuƙar bani mamaki. Ya ɗaure mun kai abun sosai.
Ni fa ina ji barayi ne fa, don muna fitowa suka yi far suka haure katanga suka gudu.
Ni a tunanina akwai wata manufa akan wannan al'amari.
Babu shakka wannan abun ni ina ganin ture ne. Kawai turowa aka yi a kashe shi ba wai wani abu ba.
A duk kafutinin garin nan yallaɓai ba shi da wani abokin gaba a sani na da shi. Ne dai na san in ka duk inda ka je ko abokin gaba ko na hamayya babu, matsalarsa ɗaya a cikin gidansa.
To ai sai a fara binciken daga cikin gidan ko akwai waɗanda suke son su ga bayan nasa.
Kai, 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 kai.
Ta kanki dai za a fara. Tunda ke ce kike cewa kina da mafita, ta kanki za a fara.
Ba ku ji abin da nake ce muku ba ne?
Uwar gida da amarya ku fanna tsu.
Ku shiru mana.
Uwar shari, kwalaba, uwar shari.
Da me zai ji?
Shari zaki man?
Ke in kina cin ƙasa ki kiyayi ta curi.
To bari in faɗa miki. A cikin gidan nan dan na ishe
Ruwa ba sa'an kwando ba ne fa. Ki kiyaye
Kai, kai, kai.
zaki min.
kina ji? Mu zama daram a cikin gidan
Sharri zaki min.
Ina
nan.
Wallahi baki isa ba.
sarkin gida. Dan daga na zai tashi. Dan daga dan
Da me zai ji? Da abin da yake damunsa ko kuma da hayaniyar taku?
Na rantse miki sama kwarkwata sai na mutsike ki. Kashe ki zan yi.
Hey!
Ko kuɗin cizo kika zama sai na kashe ki.
Ba magana nake muku ma,
Dai
daga.
magana ba nake muku ko?
nan gani nan bari.
Ba za fa ta yi min magana in ƙyale ta ba.
Nan gani nan bari.
Ba ke ba ke
Tana ƙasa
An ce tana cin ƙasa ta kiyayi ta shuri.
ke ba wai ina tambaye ku, ina muku magana ko ba magana nake muku ba? Da me zai ji? Da wannan larurar da take jikinsa ko kuma a'a da hayaniyar taku?
Wayana. Marke nan yadda ka marke. Wallahi nan nan wallahi tallahi.
To gashi cikin tashin halin kalin da yake, ga kuma naku, ga kuma larurar take jikinsa. Wannan ma ba za ku yi izina ba, ku yi masa haƙuri ba, ku yi mai addu'a ba.
Za samu kunun tsamiya?
A to ai sai a dama nan kai daɗe kai. Uwar gida.
Wace ce yake a ɗakinta?
Ɗaki na.
To je ki kawo masa kunun.
Samun ga ai mun ga gandan ganta.
Tafi.
Adama kunu da guba.
Ke kika saba wannan
Shiga ki je ki ɗauko.
Adama kunu da guba.
don ki kashe shi ki tafi wajen inda kika saba zuwa.
Ai mu ne dai, ni ce dai nake zuwa can ɗin dai.
Ke.
Ni ce nake zuwa can ɗin dai.
Ka tafi sai fariya take sai ka ce ta haddace a hadari.
Gaya gandan gandan.
Mai raunin nan shine kike kunu. Mai raunin nan shine kike kunu.
Kunu no no.
Inda baki da mutunci.
Ah, Habib, ya na ganka ka duk ka canza ne.
To ba dole in canza ba. Yarinyar nan dan ita muka aikata wannan abin, muka haura gidan mai gari muka wannan ta'asar.
Eh.
Ka baki ɗaya yarinyar nan naje wai tun da ban ji magana babarta ba ta ce a bar harkar nan. Wai kawai in kauce ma in bata guri ba ita ba ni in kama gabana.
To ba ya kauce ba?
Kai bari mana. Ai target ɗin da muka shirya don mu je mu yi wannan abin. Ai da muka je ba matan mai gari muka tarar ba, mai gari ne a kwance muka sassare sa muka fita.
Amma kai ɗan raina hankali ne. Ta yaya za a yi mu je mu samu baiwa Allah ko ba ɗakin ta tana kwance mu sassare ta, sannan kuma wai saboda tsaba kai ɗan raina hankali ne kace wai mai unguwa ne.
Dakata ka ji, mai gari ne. Duk duniya babu wanda ya san wannan abin da ya faru. Daga mu sai mu da muka yi mai, shi ma da abin ya same shi bai san wanda. Kai,
Na'am.
ba za ka zo muna cikin maganganun mu za ka zo ka Zo mana.
Ya zo mana. Wani munafikin wani ɗan gemun ka.
A'a, kar ku yi haka yara. Kar ku yi haka yara. Don kun yi abun ku ba wani zan gaya ba. An taɓa ni nima a cikin garin nan. Mai gari ya so ya ci mutunci na, ya zubar min da mutunci akan faɗar Allah. Ya aiko na zo na ce masa ba zan je ba. Malami na gaske na haƙiƙa mai faɗar Allah baya zuwa gidan sarki, sai dai sarki ya zo gurin malam. Na ce malami na gaske mai faɗar Allah baya zuwa gidan gwamna, sai dai gwamna ya tattaki ana bushe-bushe ana jiniya ya zo gurin malam. Na ce malami mai faɗar Allah mai tsoron Allah baya zuwa gidan attajiri, sai dai shi attajiri ya kaskantar da kansa ya zo gurin malam. Akan haka ake jin haushi na a cikin garin nan. Dan me zan ce Allah ya ce? Dan me zan ce annabi ya ce? Eh? To akan haka ne.
Gaskiya ne magana. Kai ma ya taɓa ka kenan?
An ci mutunci na wai kar mi wa'azi.
A wannan namu ne.
Ku kwantar da hankalinku. Na ce akwai wanda ya isa ya hana nan faɗi Allah?
A dole in baka addu'a ya mana addu'a.
Ha? Allah ya ce annabi ya ce sai in ji tsoron wani, wallahi alqudratu ba wanda zan ji tsoro sai Allah, sai Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, sai wanda ya ji tsoron Allah shi zan ji tsoro.
Ga wannan gaskiya ne. Nan wannan magana taka.
Amma in dai baka jin tsoron Allah, manakisa ce a ranka, wani kunutinka, wani waye da kai, in dai akan rashin gaskiya ne bana jin tsoron ka, sai tunda na riga na san wa man qadarallah
Yiwa.
Lala, lala, lala.
Kaɗan suka yi maka?
Ba kaɗan suka yi mun ba. In ci kuɗin makami? Nan fa kuke zaune a nan kuke maganar makami, kuma in ci kuɗi? In je in ce da Allah me? A haɗa kai da ni? Zan dai muku fatan alkhairi, ba zan muku sharri ba, ba zan gaya wani ba. Kan na muzanta ku ne muku baki, ni ma in zo bayana ta ƙi yin kyau.
Kaɗan suka yi maka kaga an ƙara maka.
Yara, in gaya muku wani
Ka je ka sha lemu.
Abu da talaka kana wani abu.
abu guda ɗaya, ina tsoron dukiya yanzu saboda wa innal halala bayyinun wa innal harama bayyinun. Da halak da haram a bayyane suke.
To kana nufin ka ce da haram muka samu ne?
Sannan ba haka nake nufi ba lala. Abubuwan ne an riga an haɗe su yanzu babu bincike. Kuɗi ne yanzu an riga sun gurɓata ko an haɗe su ga baki ɗaya. Shi yasa ni yanzu ba wannan ba ne, ka kwantar da hankalinka. Ko me kuka yi ba zan je in faɗa ba, sai dai ne muku addu'a, addu'a kuma tsakanina da Rabbus samawati wal ardi, tsakanina da Allah da ya halicce ni, ba in muzanta ku ba. Yanzu in na muzanta ku ko na tona muku asiri, gobe ni kuma na zo na jarabta fa.
Gaskiya ne.
Allah ne fa ya hukunta za ku yi abu kaza, to in nema muku shari'a, ni ma sai shari'a ta same ni ta samu bayana. Eh, babu komai.
Gaskiya ne, ka ce malam namu ne kai.
Eh, babu komai.
To a ƙara gaba tun da dai ka ba mu shawara, mun gode.
Eh, madaura, madalla. Eh, masha Allah.
Mun gode.
A'a.
Mai unguwa?
Ranka da Allah ga wata malam.
Haka wannan al'amarin zai faru? A shiga gidan mai gari a daddake shi? Mu zuba ido ba za mu yi wani abu a kai ba? Wajibi ne sai mun yi roƙon Allah akan wannan al'amarin. Allah ya taimaka.
Idan fa ana sara a riƙa duba bakin gatari.
Haka ne.
Ni fa a wannan sha'ani da ya faru a gidan mai gari ba na zargin kowa, ba na kuma raba ɗaya biyu
Eh.
da sa hannun uwar gidansa, ina kyautata zaton haka. Don wannan mata ba ta da mutunci, ba ta da kunya. Kuma kana ji da yake ni ka san kai ba gidan kake shiga ba.
Haka.
Amma ni ina shiga gidan ina jin irin kalaman da ƴan uwanta abokan zamanta suke faɗa a kanta.
Eh. Ita ɗin.
Ƙwarai kuwa.
Haka ne. Malam Liman, wannan magana ta mai unguwa fa tana hanya. Saboda ita wannan matar tashi da kake gani ma a gidan fa sai da ta tada hayaki gaba ɗaya, zabun ma zama musu kamar rigima tsakanin ta da abokin.
To yanzu abin da za a yi.
To.
Za mu kankat.
To malam.
Za mu taka mu je wajen hakimi. Mu shaida masa ga abin da yake faruwa. In ya ɗauki mataki shikenan, idan ba zai bai ɗauki mataki ba za mu zauna mu yi alƙunuti.
Tunda dai duk nisan gari ai da wani a gabansa.
Ƙwarai kuwa, mun ringa karanta tabayyada kenan muna bugawa, muna karanta muna bugawa.
Malam, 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 amma dai a riƙa yi a hankali. Ita rayuwar nan ana yi a riƙa yi a hankali. Kar a je a haɗo da waɗanda ba ruwansu.
Haba, haba, haba mai unguwa, haba mai unguwa, ka ƙyale abin da aka yi mu ma mu yi.
Allah malima.
A ɗebo fa dandama.
Allah?
Billahi lazi a ɗebo fa dandama.
To, ba zan dai hana ba, amma dai a yi a hankali.
Da yasin.
Ina ba da shawara. Ba zan hana ba, amma a yi a hankali.
Mai unguwa, ka daina zan ci ai a hankali.
Eh. A'a.
Ai su ma ba a hankalin suka yi ba.
Ai yanke to.
Ni fa ina tunanin wannan matan mai baƙin bakin nan ta turo mutanen nan aiwa mai gida duka fa.
Za ta rina. Za ta rina domin na san za ta yi haka, za ta yi fiye da haka ma. Ni na sani wannan. Tafiya kike gani za ta.
Tsaya mu saurari abin da mai gari da limamu da sarkin gida za su ce. Mu ji duk abin da za su ce tukunna. Bayan sun gama kammala nasu ne kuma sai yanzu in ɗaura tawa. Koranta za mu yi a gidan nan.
Alhamdulillah. Ni na daɗe ina jiran wannan lokacin. Na daɗe ina tunanin wannan abun a raina. Ina tunanin ta ya zan samu in fitar da ita amma na rasa. Gashi yanzu Allah ya kawo mafita cikin ruwan sanyi.
Wallahi sai mun fidda ta. Don shi ba za mu yarda ba. Kanta za ta kwashe kayanta ta bar gidan nan.
In ban da namiji ma da kwashe-kwashe. Da kwashe-kwashe kana da mata. Ka je ka ɗauko wannan mai baƙin bakin. Ni na rasa me ya gani a jikinta.
Oh, baƙin bakin ya gani. Kai ma. Wai san mata ne ko
Kullum ba ta da lafiya. Kullum cikin ciwo.
Salamu alaikum.
Alaikum salam. Ladidi.
Na'am iya.
In ce dai babu hannunki a cikin abin da ya samu mai gari ko?
A'a wallahi ni ma haka na ji labarin, wallahi ba sa hannuna, ai ba shi ya min laifi ba. Matansa ne suka min laifi kuma dole akan matansa zan ɗaukar sa zan yi in taɓa shi.
Kin san dai mai garin nan dai mutumin kirki ne. Kin sa kika ji na ce kawai ki ƙyale shi.
Wai iya ke miye damuwanki ne akan wannan